لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙara yabo da godiya a gare sa bisa raya mu da ya yi da muka riski wannan wata mai albarka. Gashi yau muna yammaci na Talata, 2 ga watan Ramadan a shekara ta 1445, daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Jiya mun tsaya da karatu a aya ta 33 a cikin Suratu Bani Isra'il, ko a ce Suratul Isra. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tashi aya ta 34. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Idan ba a manta ba, jiya mun ce abin da ya saura na ayar da muka tsaya a kanta gwargwadon buƙata za mu ambata a farkon karatun yau insha Allah. Ayar ya ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kashe rai ba tare da dalili ba, ba tare da haƙƙi ba. Sannan Allah ta'ala ya ce, wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe yana mai abin zalunta, kisa ba a kan haƙƙi ba. Allah ya ce, faqad ja'alna li waliyihi sultanan, haƙiƙa mun sanya wa waliyansa dama wata hujja. To wannan sultan malamai suka ce ababe ne guda uku, ko dai ya nemi yanda wannan ya kashe masa ɗan uwa ko uba ko ɗa ko wani dai makamancin haka, to shi ma a kashe shi. Abu na biyu, ya yi kisan kuma na ganganci, to amma waliyin sai ya ce ya yafi a kashe shi, amma ya biya diya. Shi ne abu na biyu. Abu na uku shi ne waliyin ya ce, wane ya kashe mana wane namu, kuma shari'a cewa ta yi a kisasi shi ma a kashe shi, amma wancan ajalinsa ne ya ƙare, don haka a ƙyale shi, ma'ana su yi mai afuwa ba tare da diya ba. To wannan shine malamai suka ce sultanan da Allah ta'ala ya ambata ana.
Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila lahu qatilun, duk wanda aka kashe ma abun kashewa, ɗa ko mahaifi ko ɗan uwa ko mahaifiya, kisa na ganganci, fa huwa bi ahadil khairaini bi khairin nazaraini, yana da ɗayan abu biyu. Na farko, ko ya nemi ƙisasi, annafsu bin nafsi, yanda wannan ya kisan su ce abin da muke buƙata shi ma a kashe shi. Idan ba su zaɓi wannan ba, shine annabi ce suna da ɗayan biyu, immal diyatu wa immal afu, ko dai su ce sun yafi a kashe, amma suna buƙatar a ba su diya. Shikenan sai dangin wannan da ya kisan su je su haɗo diya, wanda inda sun so su waliyan sai su ce yanda ya kashe shi ma a kashe shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna suna da dama su waliyan su ce sun yafi a kashe, amma dai a ba da diya. Ana fama da wannan tattalin arziki, in an kashe shi shi kenan ya tahi, amma ya je ya ba da diya wanda yanzu miliyan 100 ce da ɗoriya. Wannan idan suka buƙaci haka, to wannan suna da wannan damar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa immal afu, ko kuma su ce ma ajalin wane ne namu ya ƙare, ya tai, ba sai an kashe shi ba, ba sai an ba da diya ba. To wannan shine faqad ja'alna li waliyihi sultanan, wallahu a'lam. Sannan fala yusrif fil qatl, kada ya wuce gona wajen kisan. Malam ya ambata shi da abu uku: kada ya kashe wanda ba shi yayi kisan ba, ga wanda yayi kisan aje a kashe wani. Na biyu, kada mutum ɗaya ne ya kashe shi a tattaro dangin duk a kashe, a kashe mutum uku a bisa ɗaya, a'a. Na uku, kada ɗayan ne aka kashe amma shi makarewa ya aka mutu, ko bindiga ce sa ya halbe shi kenan. To shi kada a zo bayan an makare ya mutu ko bayan an halbe da bindiga a yi mai gunduwa gunduwa. Duka wannan yana cikin fala yusrif fil qatli wanda aya ta hana. Abu na uku, innahu kana mansuran, lallai shi wali wanda aka kashe manasa abin taimako ne. Malamai suka ce wannan ayar tana jan hankalin al'umma da kada su rinka ɗaukar doka a hannunsu. Kowa aka kashe naka, komin girman matsayinsa a gare ka, e haƙurta, kai abin ga hukuma, kai kada ka ɗau hukuncin da hannunka. Abin nufi shi waliyin ko su waliyan abin taimako ne, Allah ya ba su damar tunda an kashe masu nasu da gangan ai kisasi. Bayan nan Allah ya wajabta ma hukuma ta tabbatar da an zartar da wannan kisasi, ko wane ne kuma ko ɗan wane ne wannan kisan na ganganci. Wannan malamai suka ce ishara ce bai ƙarfi ga al'umma cewa ba a ɗaukar doka a hannu. Duk yanda a wane ma laifi, kada ka zartar da hukuncin da shari'a ta tabbatar a kansa da kanka. A'a, hukuma ce za ta zartas, ka kai mata, wani ya yi mani kaza, su bincika shaidu ta tabbata, to su kuma wajibi ne hukuma su zartar da hukunci. Wannan shine ɗan abin da ya sawwaka a wannan aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la zawalud duniya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim. Duniya ta tarwace, duniya ta gushe, shine mafi sauƙi a gurin Allah akan a kashe ran musulmi ɗaya. Ku kalla yadda jinin musulmi yake tamkar jinin wasu dabbobin ya mahi shi. To amma a gurin mutane kenan waɗanda ba su san ƙimar addini ba. A gurin Allah Jinin musulmi ko ya yake, to gara duniya ta zama babu da a ce wannan jinin na musulmi an rasa shi, don a nuna matsayar musulmi a mahanga ta shari'a. Bai kamata mumini ko mai da'awar musulunci ya kashe mumini da gangan. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan kai illa khata'an. Allah ya ce bai yiwuwa, bai kamata mumini ya kashe mumini ba in ba kan kuskure ba. Ko kafiri an hana ka kashe, balle ɗan uwanka musulmi. Da haka wajibi ne mu san ababen nan guda uku. Al-muslimu ko kullul muslimi alal muslimi haramun. Dukkan musulmi gaba ɗayansa haramun ne damuhu wa maluhu wa irduhu, da jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa wajibi ne a kiyaye wa dukkan musulmai shi. To yayin da al'umma za a samu su tsageru, su a gurin su rai ko karɓar rai ko kashe rai kamar sauya riga ne, kamar cin abinci ne. Waɗannan al'ummar suna cikin haɗari mai girma, kuma akwai nuni da cewa sun yi nesa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka sanya mu gyara. Allah ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatimi, ya ku masu imani kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake mai kyau. Ai wala taqrabuhu bi halin min al ahwali illa bil khaslati allati hiya ahsanu min jami'il khisal wa hiya tanmiyatuhu la. Malin ya ce abin nufi kada a kusanci dukiyar maraya ta kowane hali sai da yanayin da yake mafi kyawu, ma'ana hanyar da za a bi a ciyar da dukiyar gaba. Ƙila kai fakiri ne, wanka gani mawadaci, ya mutu ya bar yara ƙanana, aka damƙa maka dukiyar, kada ka ce sabuwar duniya, kada ka ce banza ta faɗi, ko kuma ma wato kai tunanin ai akwai wasu ababe na wannaka a hannunka wanda ba wanda ya sani sai kai sai shi. Wajibinka ka kawo ma marayun da aka bari don a raba gado, ka ce kai ma ka ibi rabanka. Duka wannan yana cikin abin da Allah ya kashe ga al'umma su yi kaffa kaffa, su yi hattara da dukiyar marayu. Malin ya ce duk hanyar da za ka bi ka kusanci dukiyar maraya, to ta zama hanya ce wadda za ta bunƙasa ta. Wal infaqi alaihi minhu bil ma'ruf, kuma ba laifi kai amfani da dukiyar ta gado ka ciyar da marayun da aka bari, amma da kyautatawa. Kada ka san yana da rai koko da kosai ake sha a gidan, bayan ya mutu ka rinka kashe masu wato shayi mai kauri da kwai da dankali, a da kwai na'am da dankali. Ka san wannan ina dukiyar zata, ana wannan tsada ta rayuwa. A'a, lallai ko ciyarwar ne to kai ciyarwa da kyautatawa. Kuma an baka dama ne ka kula da dukiyar maraya hatta ya bulugha ashuddahu, har ya girma, ai bulughahu, har ya girma ya balaga, ila haythu yumkinuhu bisababi aqlihi wa rushdihi alqiyamu bi masalih malihi. Bayan balagar da yayi, yana da hankali, yana da shiryuwa ko kimtsin da zai iya gudanar da dukiyarsa yadda ya kamata. Amma ko da ya balaga, ka ga yana ƙiƙiriyar sayan agogon 20,000, 50, 100, takalman 100,000, hura gilas na kaza, wannan kai kan ka san ba rashidi ba ne. A nan ba a damƙa mai dukiyar, sai a ci gaba da kulawa, ana sai mai ɗan abin da ba a rasa ba. Jins kake so, to haƙura da wannan na 1,500, amma na 20,000 a'a. Kana son agogo, to ga ta 1,000, 2,000, amma kada ka ce dole sai ka sa ta 30,000 ko ta 50,000 ko 100,000 ko makamancin wannan. Ma'ana dai ya zama na ya shiryu, to sai lokacin a ɗauki dukiyar a bashi domin zai iya tsayuwa Da abin da ya kamace ta. Fahina idin tazulu wilayatu ghairihi anhu, a lokacin da ya balaga, a lokacin da ya kimtsu, ko da ya balaga in ba shirye ba ne ba a ba shi dukiya. Ko ya kai kotu sai a gaya mata cewa ba kimtsatse ba ne, a kawo dalilai kamar uku da ke nuna cewa yana da matsala. An ba mai 'yan miliyan 100 ya fara siyan wayan miliyan 1, ba kimtsatse ba ne. Kai da aka bari maraya, ai tattala dukiyar za kai. Inda mahaifin da ya ban ma ya fara sayan abin miliyan 1 don shagali, da ba ta zo gare ka ba. A nan yayin da ya fara wannan, to ba rashidi ba ne, safihi ne, sai a yi ƙoƙarin ci gaba da katangaice shi tare da kula da dukiyar tasa a madadinsa. Wa in balaga, mana ce idan maraya ya balaga, ghaira kamilil aqali, amma hankalinsa bai nuna ba, lam tazulil wilayatu anhu, kula mai da dukiya ba ta gushewa. Ko da ya isa aure a mai, amma ana kula da dukiya, ba a bashi. Dan aka bashi zai je yayi shagalin uwar tsatso ne. Don haka za a ci gaba da kula mai. Wala yushtaratu fil bulughi an yasila ila 33 sana, bal mujarradu albulughu wa huwa aqilun yakfi. Malam rahimahullah ya ce ba a sharɗanta a balaga ba a ce sai ya kai shekara 33, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. 33 zuwa 40 shine mafi cikan min ƙarfi. To ba sharaɗi ba ne sai ya kai 33, a'a, mujarradul bulugh, yana balaga, ga hankali, ga shi kuma rashidi ne ba safihi ba, malin ya ce yakfi, ya isa. Don haka Allah ya ce wa aufu bil ahdi, ku cika da alƙawalin da kuka kulla ya ku bayan Allah. Idza ahadtumullaha, in kuka yi alƙawali da Allah to ku cika. Au ahadtumun nasa, ko idan kuka yi alƙawali da mutane to ku cika. Innal ahada kana mas'ula, lalle shi alƙawali abin tambaya ne. Malamai suka ce wannan aya ɓangarenta na farko mai magana akan taɓa dukiyar maraya ko kula da ita, asali dole ne akan waliyai yara ƙanana da nasu ya mutu ya bari su kula da dukiyar da aka ban musu, kada su barta in tana da yawa zakka ce ta ci, kada su barta yaran su yi ta shagali har ta ƙare. To amma saboda haɗarin dukiya, Allah yake jan hankalin waliyai cewa idan mutum ya san yana da naƙasu ta huskar kuɗi, in dai za a ba shi kuɗi akwai matsala, to lallai ko da an mai mutuwa kada ya karɓa, yi ƙoƙari ya ba da shawarar a ba wani. Domin da ka kuskure aka ce ai bai da kamakka, kai ne kake uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinsu, wa suke da shi uba kamar kai, kai za a ba. In ka san kana da matsala ba da haƙuri, abin da kuka faɗi gaskiya ne, to amma dai ina cikin masu gajiyawa wajen yin billati hiya ahsan, ina ba da shawarar a bawa ne. Wannan ko da ba dangi ba ne, ana iya bashi in an san zai kula da dukiyar kuma za ta ci gaba. Ba a cewa wai su wani an musu mutuwa ba su yarda da danginsu ba, sai dai aka ba Alhaji wane ko kuma ɗan kasuwa wane ya juya dukiyarsu don wato son kuɗi da kuma nuna ƙin yarda. A wannan kai waliyin kai makanka gata, za a baka ka ce a'a, duk matsalolinsu suna kanka ka yarda, amma dai wannan dukiyar tasu don Allah a amsa a bawa ne, saboda kai dai ga ka da 'ya'ya, ga ka da mata, ga kasuwancin nabi a hankali, ga albashin bai isa duk wata, ga kaza ga kaza fensho kake ci, ga kaza ga kaza, da haka a bawa ne. Wannan ba laifi ba ne, bal shari'a ma ta buƙaci kai haka. Yayin da ka karɓa kai muƙui, Kuma kana karɓa aka ga ka canza miya, kai kuma ba albashin ka ya ƙaru ba, ba riba ka samu wani guri ba, ba a ankara ba, ba kuɗi, a nan wajibi ne ka biya, kuma ba ka yi abin da Allah ya ce ba. Abin da Allah ya ce, in dai ka san kana da matsala a nan, kada ka kusanta, kuma ka faɗa kai tsaye, ko da alƙali ne zai ce a baka, ka ce a'a, Allah gafarta malam, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Ka gani nan a yanzu ban maganin ₦100, sannan kuma ina da 'ya'ya, ina da mata, sannan kuma rayuwar nan ka san yadda take. Lallai ina gudun a bani in samu matsala, a samu wani a bashi, amma ina nan ubansu, ina nan mai kula da al'amuransu. In kai haka wannan shine ka bi daidai. Amma yayin da ka amsa, ka bi ta kanta, aka yi ta shari'a, da ƙyar aka samu rabi, ka ja ma kanka balbal a ranar kiyama. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk lallai tabbas waɗannan da ke cin dukiyar marayu ba abin da suke ci face wuta, babu abin da suke ci sai wuta. Tunda ai ƙanana ne, ba su san ana taɓa musu dukiya, kan tunanin bari ka lakurce, bari kai wayo. To wannan ga abin da Allah ya ce. Zaman lahiya ka ce baka iyawa, a ba wani, ba laifi ba ne a ba wani in ɗan kasuwa, a ba wani in alhaji, a ba wani in da ake ganin zai iya yi. Kai kuma duk abin da ya taso, neman aure ne, ɗaura aure ne, kaiwa makaranta, yin kaciya, kaza duk kai. Amma dai wani in ka nema ma kanka zaman lahiya, kar ka kusanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma adallat khadra'u wala aqallat, ma adallat ghabra'u wala aqallat khabra'u min asdaqi lahajatin min Abi Dharr. Manzo Allah ya ce sama bata yi ma wani lullubi ba, ƙasa bata ɗau wani mai taka tsantsan wajen faɗin gaskiya kamar Abu Zar ba. Wannan title ɗin mai tsada manzan Allah ne ya gaya ma Abu Zar, amma ya ce mashi, ya Aba Zar, inni araka da'ifan wa inni uhibbuka ma uhibbu li nafsi. Ya kai Abu Zar, kana da rauni, kuma ina so ma abin da nake so ma kaina. Fala ta'ammaranna baina ithnaini, in ku biyu ne dole sai an shugabanci, to gudan yayi kai kakkai. Wala tawallayanna mala yatimi, kuma kada ka kuskura ka jibinci lamarin dukiyar maraya. Ku kalli wani yawa matsayi da kirari da manzo Allah ya mai, amma saboda ɗan adam, Hausawa kan ce tare ki bai cika goma ba, ma'ana duk yanda ka kai akwai inda yawan wannan kai kanka ka san kana da matsala a nan, kana da rauni. Da haka shi yana da gaskiyar, yana da kaza, amma fa ta fuskar shugabanci yana da rauni, annabi ce tafi kada kai. Ta fuskar dukiya yana da matsala, yana ya ɗauka yanzu ya ba da. Shi mazhabar shi ba a aje komai, in yanzu ka samu a rabu da shi yanzu, in ya kwana wani shekare kanzu ne. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi wa bashirhum bi'adhabin alim. Shi a wurin Abu Dharr, in ka samu abincin yau, to sauran da ya rage ka ba da sadaka, in ya kai gobe ya zama kanzu. Amma dai alhamdulillah, wannan fatawar tashi ba sahabbai ma ba su goyi baya ba. Uthman ibn Affan da yayi da shi ya karyo, da yake kana ce kai bawan Allah, to kuma ƙauyen in na rabza ka yi da rayuwarka, kada ka zo kai ta hidin wannan mazhabar, wasu samari su kabbara a ta al'umma da ba ta aje kokwabo, ko ba haka ba? Ta haka to irin wannan, to Abu Dhar ku ga matsayinsa, annabi ya cewa sama bata lulluɓe wani, ƙasa ba ta ɗau wani mai gaskiya zila hajatun mai Abi Dhar ba, amma kuma annabi ya ce bai waɗannan ababen kada yi. Da haka duk da kake ganin ka ustazu kaza, in ka san kana da ƴan matsala ta fuskar kuɗi, za a baka ce a'a da Allah a tsaya nan a dai wani abu. Wannan ba lahi ba ne, kuma kayi daidai. Annabi ya ce ma Abu Zar kai yayi. To da wannan sai ka tsira. Amma a ce wannan dukiyar marayan ka ne, ba wanda za a ba sai kai, kai shiru ka amsa. Tsakaninka da Allah da daddare ‘ya'yanka ƙanana na kuka ba abinci, ga kuɗin in na marayu, ya za a yi? To ku ba da amsa. Allah ya mana muwafaka. Don haka dai ba laifi ba ne don ka ce ba ka iya ko gaban alkali, amma zumuncin na nan, duk wani abin da za ka shige gaba, wannan ba laifi ba ne a shari'a. Abu na gaba, malamai suka ce A kalli aya tana magana ne kan dukiyar maraya, ma'ana kai da mai dukiyar marayan da aka bari akwai alaka. Ƙila in mutuwa ma ta ratsa waninku na gadon waninku, idan kanan uba ne akwai gado tsakani. To amma shari'a ta ce kai nesa, ina ga dukiyar al'umma. Ka san kana da matsalar in dai kuɗi suka zo ma ko ta yaya za ka bi, kuma ka zo kana hawan mumbari na kamfen kana cewa a zaɓe ka kansila, ko a zaɓe ka ciyaman, ko a zaɓe ka gwamna, ko a zaɓe ka shugaban ƙasa. Wannan shine ya fi cancanta ka nisanta. Ƙila kai kanka ka san kana da matsala a wani ɓangaren, to kuma idan aka kai ka, domin in aka zaɓe ka a waɗannan matsayin, dukiyar al'umma ce ba ta 'yan marayu ba za su biyo hannunka. A cikin al'umman nan akwai marayu, akwai miskinai, akwai fakirai, akwai kaza, akwai kaza. Duka kuma in ta biyo hannun naka shikenan, wanda kaza a gidanka a raba, kai za ka ɗau kaza, kansulin su kaza, kwamishinan su kaza, ai kaza, ai kaza. Suka ce idan Allah ya hana mutum ya maci dukiyar da ɗan uwansa ya sha wuya ya same ta, kuma 'ya'yan ɗan uwansa ne aka bar mawa, amma shari'a ta ce in yana gudun ya taɓa ya nisanta, to balle wa'in dukiyar ta al'umma gaba ɗaya ita ce ya cancanta. Duk sanda al'umma ke ma suka ce sai kai, ka hito ka ce to ba sai ni ba, I am hereby decline your nomination. Shi kenan ka huta. Amma ka zo ba dare ba rana kana nema, akwai matsala ya uwa. Kuma wallahi kowa ya hiskanin kowa da kanshi. In kana da matsala a kaza, ko ba a gaya ba kai ka sani, ko kuma al'umma sun sani, domin ai ba cikin duci kake rayuwa ba, tare da su kake. Da haka in an ce sai kai, ka ce ba sai kai ba, ka gode, sai ka tsira da mutunci duniya, ka tsira a lahira. Amma saboda kana son ka sake gida, kana hararen ƙara mata, kana tunanin 'ya'yanka su koma makarantar kuɗi mana, kana tunanin baka je umra ho balle aikin hajji, kana tunanin kai America nan da ake hidi ya kamata ka leƙa ta, kana tunanin kaza da kaza, za ka amsa. Kuma bayan da ka iya kana bi za ka ɗauka kuɗinka ne, ai tunda Allah ya kai ka yana son ka ne da ka ci, saboda hauka da rashin hankali kuma sai ka ci gaba da cin. Wannan ya'yan uwa masu albarka kuskure ne. Kuma ayar in ta hana ka ga wan'in dukiyar ɗan uwanka, wanda a rabon gadon in ana yi an ce a baka kuma da yawa, ya mutu ya bar miliyan 100, ana raba musu, na an baka miliyan 250,000, kwata miliyan, kai ɗan uwan shi ne ya bar 'ya'ya, baka gadon ko kwabo, da Allah gashi a rage ma raɗaɗin, ga kunin ɗan uwanka sun dai ga 'ya'yan shi kaɗai da matan, ba laifi ba ne. Wa idza hadara alqismatu ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ba wani laifi, dan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu ya bar miliyan 100, shi kuma bai da 100,000. Da Allah mai rabon dan ya ce a bashi kwata miliyan bai laifi ba. Haka Allah ya ce a dan bashi wani abu da a rage mai raɗaɗi. Amma a je duk an raba gadon nan da shi, a taso sai dai a ce mai gaisuwa, ya ta jibi ga jibin ya rasa dan uwa ga jibin. Allah ya mana muwafaka. Na'am, Allah mai girma da ɗaukaka ya hana muku santa dukiyar marayunmu, to ina ga dukiyar al'ummanmu wanda ba dangin inna ba na baba, ƙasa kaɗai ɗaya ce kaɗai ta haɗa. Wannan min babi aula, yayin uwa sai mu kula kuma mu tsare. Allah ta'ala ya ce mu cika alƙawalin da muka ƙulla da Allah, kuma mu cika alƙawalin da muka ƙulla da mutane. Wato shi alƙawali abun tambaya ne. Yayin da siyasa ta zo, jazakallahu khaira wa jazakumullahu khaira, ka yi ma al'umma alƙawali idan kun hau mulki za ku yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, alƙawali ne. An ci mulkin nan ko ba a ci ba, an ci. To wayin alƙawalin da aka yi wajibi ne a cika. Ƙila da aka hau hangen nesa ake, kuna zagin waɗan in ba su iya ba, kuna hawa sai kuka ashe suna ma ƙoƙari. To a nan dole a zo a warware, ba shiru za a yi ba. Ai an san halin da ƙasar take, a yanzuwa ba a sani ba, ka zo kai bayani. Alƙawarin da ne muku na kaza na kaza da muka isa, wato dukiyar gwamnati kaza da kazan nan bai yiwa, amma ga abin da ke yiwa, da haka a yi haƙuri. Wai in alƙawarin da muka yi ba mu tada ba, idan dama ta samu za a yi. Amma yayin da alƙawarin idan kuma an ci a yi ta ɗan waken ɓuya, wannan kuskure ne. Akwai waɗanda ke haɗa Allah da Allah, idan suka ci za su yi kaza na aikin alkhairi, in suka ci kuma su ƙi. A nan wurin Allah ya rubuta kuma Allah ya sani.
Wannan alƙawarin da ka ƙulla da shi wajibi ne ka cika.